إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya yi na cika alkawari duk da a gurgunce ko? Ku yi haƙuri, kusan ran Juma'a gaskiya ban da ƙoshin lafiya cikakke. So kuma amma dai alhamdulillah jiki yana ƙara sauƙi insha Allah. Kamar yadda kuka sani, ba tare da tsawaitawa ba, mun yi alkawari akan cewa za mu rinka leƙowa a cikin musamman waɗannan kwanaki na mako na hutun mako. A yau na zaɓi mu tattauna a gurguje a taƙaice akan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, wanda wannan hadisi a iya cewa hanya ne na zuwa aljanna. Wasu ɗabi'u ne guda biyar za mu ji su wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗayin su ga al'ummansa, sannan kuma ya nuna alkhairi mai yawa yana tare da duk mutumin da ya riko da abubuwan da zai faɗa a cikin wannan hadisi ɗin. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya ruwaito hadisin a hadisi mai lamba 895, sannan Imam Tirmidhi shi ma ya ruwaito hadisin a hadisi mai lamba 2305. Hadisi ne na Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, man ya'khudhu minni khamsa khisalin, wane ne a cikinku zai karɓi wasu ɗabi'u guda biyar daga gare ni? Eh mana, aiki da cika kurmin mashi ka zo yanzu za su tara mun wayoyi kamar ina royal. Allah ya muku albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne zai karɓi wasu ɗabi'u guda biyar daga gare ni? Idan ya amshe su, fa ya'malu bihinna, shi ya aiki da su bayan ya ji su. Au mene? Au yu'allimuhunna man ya'malu bihinna, ko ya je ya koyar da wani wanda zai aiki da su. Jama'a kuna jin wannan? Inda za mu yi hadisin take sai mu kira shi da suna ɗabi'u biyar na 'yan aljanna. Je ka gwada kanka ka gani kana cikinsu. Shine matashiyanmu na yau. Ga ɗaya, mama barka da zuwa. Kin wani lafiya? Ya kwana biyu? To Allah ya ƙara lafiya. Tsofaffi na sun dawo, 'yan senate suna baya ko? Masha Allah, to na yi farin ciki. Senate ina kenan nan duk tsofaffi ne a hannun dama na. Wasan na ɗauka sun ɓace, alhamdulillah. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi ya ce, wane ne zai karɓi waɗannan ɗabi'u guda biyar ya yi aiki da su ko ya koyar da wanda zai aiki da su? Qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, qultu ana ya Rasulallahi. Sai Abu Hurairah ya ce, ni ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa mun waɗannan ɗabi'u biyar zan riƙe su kuma zan koyar da su. Shi yasa ni ma nake so kuma ku ji su, ku riƙe su kuma ku koyar da su, ku sanar da mutane su, akwai alkhairi a cikin su. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, fa akhadha bi yadi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna na dama ya riƙe, fa'addahunna fiha, ya rinka ƙirga mun guda biyar din yana amfani da yatsuna. Ma'ana in ya gaya mai na ɗaya sai ya lankwasa yatsansa ɗaya, dama yatsu biyar ne. In ya gaya mai na biyu sai ya lankwasa. Me yake faɗa sanda yake lankwasa masa? Wa ƙala, sai ya ce ga na farko, ittaqil maharima takun a'budan nas, ka ji tsoron zakke wa haramun. Duk wani abin da Allah ya ce haramun ne ka guje shi, Allah zai baka dama ka zama mai bauta masa yanda yake so. Sai ninke masa hannunsa ɗaya, yatsansa ɗaya. Kuma kun ji na farko? Kun rubuta ko kun haddace? To Allah ya muku albarka. Da ya faɗi wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa na nawa kenan za mu faɗa? Na biyu, ya ce da shi Warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da rabon da Allah ya tsaga ya baka a duniya. Idan ka yarda da rabonka, baka kalle-kallen na dan me wane ya fi ni, me yasa kaza, Allah zai sa zuciyarka ta zamto zuciya wadda ta fi kowace wadata a cikin mutane. Kun ji biyu. Mu je na uku. Na uku ya ce wa ahsin ila jarika, ka kyautata ma makwabcinka, takun mu'mina, za ka zama mumini irin muminin da Allah ke alfahari da shi. Mun samu nawa? Saura nawa? Saura biyu. To sai ce wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsik, ka soma mutane irin abin da kake son ma kanka na alkhairi, takun musliman, za ka zama musulmi tantagarya irin musulmin da Allah ke ba su aljanna. Jama'a kun samu na huɗu. To sai na ɗaya ko ya ce wala taktharu dhahik, kar ka rinka kyalkyata dariya kamar sakaran Amerika. Ka san da sai a ce mutum na dariya kamar sakaran Madina. Madina ba sakarai, garin annabinmu ya fi ƙarfin sakarci, sai dai a jingina can garin da ake kiwon kare ba inda ake shuka dabino ba. An fahimci wannan ko? Ya ce kar ka rinka yawan dariya, kana kyalkyata dariya mara fasali, fa inna kasrata dhahik, domin yawaita dariya, kai ta dariya kyal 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 kaka kaka kaka, irin wannan tumitul qalba, tana kashe zuciya har a wayi gari ai ta maka wa'azi, wa'azi baya shiga. Jama'a kun ji waɗannan ɗabi'u guda nawa? Guda biyar. Daga wane? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Usman, ina da minti ya kai biyar? Na'am. To saboda haka mu ɗauki yanda suka zo a cikin hadisin mu ɗan amfana da su a taƙaice. Wa za ta iya tuna wanne ne na farko? Ba larabcin ba kawai, ko da Hausa a gaya mu. Mai annabi sallallahu alaihi ya ce? Na'am. Yawwa, mutum ya ji tsoron cin haram. Ba cin haram na ce ba, ka ji tsoron zakkewa haram. Idan kuka ce cin haram sai zamto kamar abinci ne kaɗai, amma haram ya shafi giba, ya shafi ƙarya, ya shafi sata, ya shafi cin mutuncin mutane, ya shafi haɗa fitina, ya shafi zagi. Kun ga wannan ai duk ba cin su ake yi ba. Duk wani abu da ake ce ma haram shine duk abin da shari'a ta ce kar a aikata, wannan abin haram ne. Haka nan abin da ta ce a yi aka ƙi, shi ma haram ne. To kar ka kuskura shari'a ta ce a yi kaza ka ƙi, ko ta ce a bar kaza ka ƙi bari. Jama'a kun fahimta? Shine ma'anan haram ɗin. Idan har an samu wani abu ya zo, Allah ya ce Alƙur'ani kar a yi ko a yi, ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce a yi ko kar a yi, to kada ka saba ma wannan umarnin. Idan har kai haka, to Allah madaukakin sarki shi kuma abin da zai ma na tukuici shine zai baka dama kai ta bauta mishi ba tare da ya kore ka daga wurin bauta ba. Saboda idan Allah bai son mutum, yakan kori zuciyarsa daga wurin bauta, yakan sa masa ƙiyayyen masu ma bautan kansu. Sai ka ga mutum bai so ya yi bautan, kuma in wani na yi ma bai bashi sha'awa. Yanzu ku yanda kuka sa hijabin nan, kuka natsu, kuka zauna, kuka yi haƙuri a ɗakin Allah, kuma ana karatu tun safe kuke nan, kuma ba ku gaji ba, kuma kuna jin haske a zuciyarku. To wata ita ko kashe ta za a yi, ta ƙi jinin mata da irin wannan shiga. Ba ta ƙi jini. Na san ɗiyar wata gwamna wanda Allah ya sa ta zamto ustaziya ce sosai, baiwar Allah. Da aka zo aurenta ta sa hijabi, mahaifiyarta ta dinga bala'i. Ana event zaki sa hijabi, zaki ja min zagi. Wai za a ja mata zagi. Wallahi haka aka zo, idan matan gwamnoni da sauran manyan gari da suka in suka zo, in aka ce ina amarya, we want to see the bride, waye waye, an zo da ita, ce ku dai yi haƙuri, kun ga irin ta. I'm very sorry, ga dai wai ta sa hijabi, wai kun ga irin ƴaƴan da ana hawa sama a yi biza a samo irinsu da kayi. Ɗanka ya so Allah, ai duk abin da ka mallaka ka miƙa mishi, ba kai asara ba. To wannan Allah yana jefa imani a zukata ne gwargwadon yadda kake nisantan haramun. Hakanan Allah yana koran mutum daga ɗa'a gwargwadon yadda yake kyamatan, yake yadda mutum ke aukawa haram, haka Allah ke koran shi daga rahamarsa. Yanda mutum ke nisantan haram, haka Allah ke jawo mutum kusa da abin da yake so. Mu je na gaba, shine ka yarda da abin da Allah ya raba mene ya baka. Wannan mutumin da ke rabauta, haƙiƙanin rabauta shine mutumin da ke haƙuri da abin da Allah ke sa suke faruwa a rayuwa. Rayuwa ba ta tafiya layi ɗaya ba tare da kwana ba. In kuma kana so ka ji daɗinta, to ka yarda ma zuciyarka in te kwana za ka yi kwana, in ta dawo za ka dawo. Idan da ina iya ɗinka shadda ta 100,000 in sa a jikina, sai yanzu na wayi gari ta 3,500 ne daidai da yanayina. In na ce zan sa wancan, sai dai ko in yi sata ko in takura ma kaina ko in hana wani shi ma ya ɗan samu abin da yake samu a jikina dan ni in sa wanda nake so. Sai ki sakko ki dawo 3,500 ɗinki. Ran da Allah ya ƙara turo miki wadata, sai ki koma ki ci gaba da jin daɗin rayuwarki. Haka ake more ma duniya. In ka ce na fi ƙarfin kaza, ni gidana ya za a ce a ci tuwo a gidana? To gidan annabi an yi wata ba a hura wuta ba, kai waye kai? Kai waye kai? Ya za a ce kaza? Yanzu kwana nawa ana abinci ba nama, sai ka ce kura kamar mayya. Me damuwarki? Iddi bi ma qasama Allah laki. Wallahi da gaske nake, abinda Allah ya bayar ku yi haƙuri. Duniyan nan jarabawa ce gaba ɗayanta. Gaba ɗayanta jarabawa ne. Kwana nawa za a koma cikin ƙasa? In fa muka fito muka shiga aljanna, can ne za mu ci mu more. Naman ma da za mu ci, Allah ce lahmi tsairin ne, naman tsuntsu mai lafiya a jiki, wanda in ya shiga bai fita daga jiki. To ya za ku damu da nan gidan duniya? In Allah ya baku a duniya ku gode, idan Allah ya sa babu ku yi haƙuri. Rayuwar nan kwana biyu ce, kwanakin haƙuri da kwanakin godiya. Ko dai yau kana cikin jin daɗi, ko kuma kana cikin Allah dai ka ba mu mafita. Haka ake rayuwa. Bari ku ji, ko annabawa ba su tsira daga wannan ba, don haka ba wanda zai iya kuɓuta daga wannan yanayin. Kawai ka tsara ma zuciyarka don kar ka zo ka fara biye-biyen bokaye ko a fara ziga ka ka zama mai girman kai. Duk mutumin da ke da girman kai, aljanna ba gidansu ba ne. Ba ni na faɗa ba, annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Allah ta'ala ya ce girman kai mayafina ne. Duk wanda ya jayayya da ni sai na ƙasƙantar da shi, sai na gane waye babba tsakanin ni da shi. Ko gwamnati ta ce za ta taka ka, kai kasan sai abin da Allah ya ballantana Allah. Jama'a, ku yarda da abin da Allah ya raba ya baku. Na faɗa muku rannan da na zo, yau ma zan maimaita. Rayuwar nan da kuke gani, gaskiya ana cikin kwanakin haƙuri. Idan mazajenku sun samu sun kawo, don Allah ku amsa ku yi musu fata alkhairi. Idan sun ce babu, don Allah ku yi haƙuri. Ba abinci da riga ne kaɗai arziki ba. ‘Ya'yan da kuka haifa, kila kafin ki bar duniya ɗanki sai ya siya miki gwalagwalan da za ki ado da su. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah ya yi ma rayuwanku albarka. Hali na uku shine kyautata ma makwabci. Kyautata ma makwabci yana daga cikin alaman da ake gane imanin mutum. Wannan makwabcin ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, musulunci bai yarda ka cutar da shi ba. Ko mutum ba musulmi ba ne, ba a cutar da shi, ba a zaluntan shi. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ya kyautata ma makwabci ya zanto alama ne na imani. Kuma kyautata ma makwabci abu ne da musulunci ta umarni a kansa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin haƙƙin maƙwabtaka, in yi maka sallama ka amsa mishi. Idan ya gayyace ka abin da ba saɓan Allah ba ne, ka je. Ka je, ya ce da Allah ina da buɗe baki kaza, ko da garin rogo ne zai fito ku ci, je ka ci kana murna kana godiya, ya san cewa ka karɓi gayyatansa. Karka ce ai ni gaskiya irin wannan abincin ban saba ci ba, bar dai ɗan samun kaɗan. A'a a'a, kai ma daga rashi ka samu, kuma goben Allah ya so ya amsa, kai dabaranka ba zai ƙwace ka ba. Wallahi Allah ya so ya talauta mutum, daga fitowar rana kafin ta faɗi, dukiyar da kai shekaru kana tarawa, na rantse da ubangijin ka ba sai Allah ya ƙwace ta, kuma duk duniya ba mai dawo da ita. Shi yasa mumini ya san ba wayan shi ke bashi ba, komai yana wurin Allah ne. Allah ka yawaita mana ga ni'imominka. Yana daga cikin haƙƙinsa in ya gayyace ka ka amsa. Daga cikin haƙƙinsa ka kame daga cutar da shi, da magana ko da aiki. Sannan kuma ka rinka ɗaukan nauyin cutarwansa. In shi ya cutar ka bar shi da halinsa. Kowa yana ba da kyauta da abin da yake da shi ne. In ya zage ka bar shi da zagi. Zagi ta taɓa kisa ne? Zagi ba zai kashe ki ba. Bari ki je, ko kin kai rana haske sai mutane sun zage ki.
Za a zage ki. To dan an zage ni, ni waye? Ni Umar waye ni, meye ni? Ke ma ke wace ce? An zagi Allah ma an ce yana da ɗa, ballantana ke? An zagi Allah. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Allah ma yana da iko ya sauko da bala'i ta halaka su, amma sai ke kafa musu hujja, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Idan har Allah zai haƙuri shi da yake da kamala, dan me mu ba za mu koyi da siffar da mu ma muke so ya haƙuri da mu ba? So nawa yake jure ma cutarwar mu Allah subhanahu wataala. Saboda haka ɗaukan nauyi ya zamto kin shanye, sannan kuma ki rinka bincikan damuwan makwabci kina taimakonsa. Annabi sallallahu alaihi yana daga cikin abin da ke nufi da kyautata ma makwabci. Yanzu ba kun ga sallah an fara siyan kaya ana kai ma tela ba? To wallahi wata ba ma lissafin kayan sallah a cikin ajandanta kwata-kwata, ko hijabi sabo ba za ta iya canzawa ba. Kina da biyar, kina da shida, kina da bakwai, dan kin yi kyauta da guda biyu me zai rage ki? Ki samu sabo ɗaya gangariya Mercedes ɗin nan mai tsada, ka ce ya Allah, na san ƙarshen rayuwa na likafani zan shiga, ga hijabi zan baiwa wance kyauta, ya Allah ni kuma ka biya mun buƙata na ran haɗuwa na da kai. Ki ba ta zanin ki ko sabo ko wani mai kyau. Akwai wadda wallahi zanin da kika raina da za ki bata da shi za ta yi sallah, da shi za ta yi sallah. Kina bincikan waɗannan makwabtanki suna nan, suna nan. Wasu suna da haƙurin da ba sa fallasa kansu ne. Kar ka jira sai makwabcinka ya tozarta, yi tunani ka taimake shi. Wannan shine matsallake suna da yawa. A taƙaice makwabta kala uku ne. Akwai makwabcin da yake kusa da kai kuma musulmi ne, yana da haƙƙi na farko na maƙwabtaka, yana da haƙƙin kusantaka, yana da haƙƙi na musulunci. Sannan akwai makwabcinka da yake kafiri ne, shi ma yana da haƙƙin maƙwabtaka. Kada ka turo kwatan gidanka ya rinka shiga saboda ba musulmi ba ne, ka ce wai za ka rinka cutar da shi, za ka rinka kaza, ko ka rinka kunna wa'azi da ƙarfi yana hana shi bacci. Ba daidai ba ne. Ka sa daidai jinka, in Allah nufin zai shiryu, in ya je zo ya shiryu, in bai shiryu ba lasta alaihim bi musaitir. Kai ba a turo ka tirsasa mishi dole sai yayi musulunci ba. An gane ko? Mu je ta nawa? Ta huɗu, son ma mutane abin da kake son ma kanka. Wannan yana daga cikin kamala ta musulunci, kuma yana daga cikin siffan musulmi nagari. A ga yana son duk inda alkhairi ya zo mishi, alkhairi ne tafi zuwa ga ɗan uwansa. Kun ga irin abin da sahabbai suka yi kenan, yanda suka so musulunci suka so mana musulunci. To kuma bari ku ji wata fa'ida ɗaya. Duk lokacin da ka so ma ɗan uwanka musulmi alkhairi, kai naka alkhairin ba zai taɓa yankewa ba. Saboda matukan wannan alkhairin na wanzuwa a doron ƙasa, ko kai baka doron ƙasan alkhairin zai rinka cin maka. Yanzu su sai na Abubakar da suka ba da dukiyansu gaba ɗaya, har Allah ya bi sai yana cewa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Allah ya ta bayani. Yanzu ina dukiyar take? Ta ƙare. Amma ina ladan sayyidina Abubakar har a tashi alkiyama wallahi yana samun lada. To shine alhikiman ka so ma dan uwanka alkhairi. Yanzu na gama ma mata muhadara a Badarawa. Daga cikin wasu 'yan mata da suke ban sha'awa a unguwar Badarawa Kaduna shine 'ya'yan makwabtansu talakawa wanda ba su iya zuwa makaranta, su suke tarawa a gidansu, a tsakar gida suna musu lesson, suna musu lesson, suna koya musu boko, saboda suna zuwa islamiyya amma ba su iya zuwa boko. Walla akwai mai koyar da yara 30, 40, 60, har 100, budurwa matashiya guda ɗaya. To wannan wallahi ni dai ina ji a raina su sakamakon da Allah zai musu na irin 'ya'yan da za su haifa sai sun sha mamaki. Saboda wal baladu tayyibu yakhruju nabatihi bi idhni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. To ka soma mutane alkhairi. Daga cikin soma mutane alkhairi yana sa kai ba za ka zama mai hasada ba. In dai kana iya so alkhairi ya samu wani, to kai ba za ka zama mai hasada ba. Wanda ko ya zama bai da hasada, alkhairan da za su zo mishi Allah ne kaɗai ya san iyakansu. Na ƙarshe, kar in tsawaita muku saboda lokacin sallah, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya yawaita dariya, domin yawaita dariya yana mene? Yana kashe zuciya. Menene fa'ida karanci da za mu ɗauka hadisin shine duk abin da zai kashe maka zuciya ya riga ya kashe ka gaba ɗaya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ƴar tsokar Idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru. Idan ta lalace, dukkan jiki ya lalace. Saboda zuciya nan ne mafarin alkhairi, nan ne mafarin sharri. Idan ka tsarkake ta, alkhairi ya tabbata. Idan ta lalace, alkhairi kuma ba zai samu wurin zama ba. Da 'yan waɗannan kalmomi nake roƙon abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa ni da ku mi tarayya a lada. Abin da ne kuskure a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana ni da ku baki ɗaya. Idan gobe na ga da faka-faka, zan yi faka-faka zan zo. An gane ko? Idan kuma ba a ji ni ba, to sai lokacin da muka alƙarwanta. Amma dai fata na ɗin shine in rinƙa leƙowa ɗin. Don haka a kowace rana za a iya rinƙa gani na na zo mara Malam Usman baya. Na'am. An fahimta ko? In kuma na samu sarari zan zo, in ban samu ba sai a yi mun uzuri. Amma dai abin da raina ya fi so shine in rinka zuwa din. Kuma insha Allah, inda Allah ya sa gobe ma na ga ina da sarari, kuma ina fatan ya zama ina da sarari din, insha Allah gobe za mu sake haɗuwa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, jama'a Allah ya sa mu tarayya alada. Zunubanmu ya Allah ka gafarta mana su, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Duk abin da Allah kake so ka yarda da shi, ya Allah muna roƙonka cikin rahamanka ka nuna shemu zuwa gare shi kuma ka sauƙaƙe mana aikata shi. Sannan kuma 'yan uwanmu da suka rasu, Allah ta'ala ka yafe musu, Allah ka sa aljanna ta zamto makoma a gare su. Akwai marasa lafiya da yawa, ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke neman aure, Allah ka ba su abokan zama nagari. Wanda suke fama da rashi da talauci, Allah ka yaye musu damuwarsu. Wanda suke karatu, Allah ka ba su ilimi mai albarka. Waɗanda suka haihu, Allah ka shirya musu zuriya. Wanda suke gidan aure, Allah ka yi ma'auren albarka kuma ka wanzar da su a cikin zaman lafiya. Insha Allah ta'ala nan za mu takaita. Akwai memory card da aka tattara karatuttukan da muke yi a ciki. Ina karatuka sun kai kusan 30 da wani abu, har da littattafan da muka yi da su a nan. Akwai wani littafi da muka yi da ku, Da'atullahi wa Rasulihi, kun tuna? Wanda muka ina ga shine dauran mu na ƙarshe a nan. To duka audios ɗinsu gaba ɗaya duk suna ciki, da masu darussan da muka yi a nan tun na baya, audio ɗin an tattara suna na an sa a memory card. Ina jin how many gig ne ban riƙe ba, amma dai kuɗin shi nawa ne? 2,500 ko? Wanda yake so ga Malam Mika'il nan zai iya siya, ko da ko yanzu mutum bai zo da kuɗi ba, in transfer ne masa, in kuma bai zo da kuɗi ba zai siya, ga Malam Usman nan, sai a ma Malam Usman magana, zai mishi magana insha Allah sai a kawo. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.